Yaƙe-yaƙen da aka yi a baya tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'il, wanda aƙalla an gwabza yaƙi ya kai sau huɗu tun daga kan 2018, ya bambanta da wanda ake a yanzu tun farkon fara shi bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'il a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Abin da ya fi ba da mamaki a wannan yaƙin shine kisan farar hula ya yawaita. Wannan ba komai ba ne yasa illa amfani da manhajar zamani ta AI wanda kamfanin Google, Silicon Valley da Amazon suka ɗabbaƙa wajen kisan ƙare dangi da aka fara yi a zirin Gaza. A shekarar 2019, sojan Isra'il sun buɗe wani sabon sashe mai suna Target Administrative Division, wanda suke da alhakin binkito masu laifi ko gidajensu ko wajen aje makamai da duk wata maɓoyarsu. Yanzu aƙalla an kashe farar hula sama da mutum 50,000, mutum 15,000 an neme su an rasa. Wasu ana sa ran sun mutu, wasu kuma gini ya faɗo musu. Gidan jarida a Isra'il Plus 972 da Local Calls sun bankaɗo wani labari ta hannun ma'aikatansu masu binciken ƙwaƙwaf, wato investigative journalism. Yuluf Abraham da Sebastian Ben Daniel sun samu zantawa da jami'an leƙen asirin Isra'il guda shida, waɗanda dukkaninsu sun yi aiki a rundunar soji ta Elite Division, wato 8200 a zirin Gaza. A cewarsu, jiragensu masu leƙen asiri, wato reconnaissance aircraft, suna tattara bayanan mutane da taimakon manhajar zamani ta AI, wanda zai sarrafa bayanan sirri da aka samo cikin mutane miliyan 2 da 3 da suke a zirin Gaza. A cikin kaso 1 zuwa 100, wannan manhaja za ta ba da hasashen cewa wannan ɗan Hamas ne, ko kuma yana da ɗan uwa mabiyin Hamas, ko sunansu ya zo ɗaya da ɗan Hamas, ko yana bibiyar su a social media. Wata 2 da fara wannan yaƙi bayan harin October 7, Plus 972 da Local Calls sun fitar da sanarwar cewa sojan Isra'il suna amfani da sabon AI mai suna Hasbara, wanda a turanci ake kiransa da suna Gospel. An ƙera shi ne ta yadda zai ƙara adadin target daga dozin zuwa dubunnai. Sannan akwai Lavender AI software, wanda ita ma an fara amfani da ita a Gaza a shekarar 2021. Yuluf Abraham, ma'aikacin gidan jaridar Plus 972, yake cewa wannan manhaja wacce a haɗe take da jirgi mara matuƙi, wato drone a turance, yana iya binkito masu laifi sannan ya yanke shawarar kisa cikin ƙanƙanin lokaci. Lavender AI software yana ɗaukan bayanan wayar mai amfani da ita in dai akwai network ko signal, sannan yana la'akari da shafukan sada zumunta, me yake following, sannan wani guri ya yi comment, liking, sunayen lambobin wayarsa, guraren da ya je a lokacin da wayar take hannunsa, sau nawa ya canja SIM card da dai sauransu. Plus 972 da Local Calls sun kara da cewa sun samu wannan bayanai a wajen sojoji har mutum shida, waɗanda dukkaninsu sun yi aiki a rundunar soji ta 8200. Sebastian Ben Daniel, ma'aikacin Plus 972, yake cewa Lavender banki ne na target, ya haɗa akalla target sama da 37,000. A cewarsa, jirgi mara matuƙi tunaninsa da na ɗan adam ya bambanta ta yadda zai yanke hukunci cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan akwai Where is Daddy? Wannan manhaja yana iya tracking mutum duk inda yake, sannan zai jinkirta zuwa dare. A wannan lokaci mutum yana tare da iyali ko kuma 'yan uwa, ta haka za a fi samun asarar rayuka da yawa. Sau da yawa sojoji za su ba wa farar hula odar ficewa, wato evacuation order, su tashi su tafi guri kaza, yankin da ya fi zaman lafiya. Misali, daga Khan Yunus su tafi Almagazi, daga Almagazi su tafi Rafa ko Darul Bala, Nusairat da dai sauransu. Bayan sun tara su a guraren da suka ce nan ne yake da zaman lafiya, sai dai su ji tashin bom ko a asibiti ko layin karɓar abinci da dai sauransu. Israel Military Elite Division Unit, wanda ake kira da 8200, shine babban sashe na rundunar sojan Isra'il wajen ayyukan sirri da ake kira clandestine operation a turance. Duk da cewa wani binciken sojan Isra'il ya nuna cewa wannan manhaja ta AI idan ya ba da sunayen wanda za a kashe ba duka ba ne 'yan Hamas, hakan baya hana a kashe farar hula. Abinda kawai soja zai duba, wanda za a kashe mace ne ko namiji. Idan an samu mabiyin Hamas ƙaramin ma'aikaci a cikin ƙungiyar, sannan a wannan lokaci ya kasance yana tare da farar hula aƙalla mutum 20, suna da damar su kashe shi. Haka zalika, idan an samu babban ma'aikaci a ƙungiyar Hamas ya shiga kasuwa ko yana cikin mutane, misali a ce shi kaɗai ne a cikin farar hula 99, za a iya kashe shi, wanda hakan ya saɓa dokar yaƙi ta Article 32 na Geneva Convention.
Yuluf Abraham yake cewa wannan manhaja ta AI ta haɗa bayanan sirri wanda a da dubban mutane ba za su iya haɗa wannan bayanai ba. Kuma wannan manhaja tana la'akari ne da quantity na target ba quality ba. Misali, an harba makami wanda nauyinsa ya kai pound 2,000, kwatankwacin kilogiram 907, don a kashe mutum ɗaya. Ɓarnar da zai yi ya kai ya kashe mutum wanda yake mita 360 daga inda aka dasa makamin. Hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kisan farar hula ya yawaita. Kuma abin da ya sa suka yi hakan shine don a sa farar hula matsin namba domin su ba da bayanan sirri akan 'yan ƙungiyar Hamas. Wani abin mamaki shine duk makamin da Isra'il ta ƙera za a gwada shi ne akan farar hula a zirin Gaza, wanda za a iya kafa hujja da shi don tabbatar da ingancinsa domin a siyar da shi a kasuwar duniya. Hassan Ibrahim, tsohon ma'aikacin kamfanin Google, an sallame shi daga aiki saboda ya nuna adawa da wani project mai suna Project Nimbus, wanda Google, Amazon da gwamnatin Isra'il suka saka hannun jari na cloud computing wanda ya kai dala biliyan 1.2. Hassan Ibrahim yake cewa Google da Amazon suna ba da cloud and AI services ga gwamnatin Isra'il, musamman sojan Isra'il. Suna yi musu wannan manhaja domin ɗaukan bayanan sirri akan Falastinawa da ke zirin Gaza. Sannan akwai kamfanin HP Computers wanda su ma sun taka rawar gani wajen taimakawa Isra'il da biometric fingerprint a checkpoint da ke West Bank. Gwamnatin Isra'il ta ƙirƙiri tata manhajar ta hannun wani kamfaninta mai suna NSO Group. Ana kiran da manhajar da suna Pegasus. An buɗe wannan kamfani ne don ƙirƙirar fasahar da za ta taimaka wa hukumomin gwamnatin Isra'il wajen binkito masu laifi, ta'addanci da aikata laifuka don ceto dubban rayuka a Isra'il da duniya baki ɗaya. Pegasus wata manhajar leƙen asiri ce da za ta kutsa cikin wayar hannu da kuma tattara bayanan sirri, sannan za ta sarrafa microphone, kyamara ba tare da sanin ko izinin mai amfani da wayar ba. Wasu daga cikin bayanan da Pegasus ke da damar samu sun haɗa da hotuna, yanar gizo inda mutum ya shiga, password, nambobin wayarsa, nambobin da suka kira shi, shafukan sada zumunta da ya shiga, WhatsApp, Facebook, Messenger da dai sauransu. Wannan manhaja tana bypassing duk wani protocol permission da za ka gane cewa ana binkitar wayarka. Al Jazeera English sun ba da labarin cewa an samu lambobin mutane sama da 50,000 wanda gidan jaridar Forbidden Stories da Amnesty International suka gano cewa an yi wa mutane kutse sama da 1,000 a cikin ƙasashe 50 da NSO suka zaɓa don saka ido a kansu tun daga shekarar 2016. Sun haɗa da 'yan jarida 189, 'yan siyasa da jami'an gwamnati sama da 600, shugaban ƙasashe da dama a ciki har da Emmanuel Macron na Faransa, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da Prime Minister Pakistan na wancan lokacin Imran Khan. Ma'aikatan gidan jarida na Al Jazeera sun haɗa da na CNN, Associated Press, Le Monde, Street Journal da Financial Times. A cikin wata sanarwa da aka fitar bayan buga wannan rahoto, Sakatare Janar ta Amnesty International Agnes Callamard ta yi watsi da ikirarin NSO da suke cewa ana amfani da wannan fasaha don inganta tsaro. Sannan ƙungiyar masu sa ido ta Citizen Lab ta ce yaduwar Pegasus a tsakanin ƙasashen da ke da bayanan cin zarafin haƙƙin ɗan adam yana nuna mummunan hoto game da barazana da kare haƙƙin ɗan adam. A shekarar 2019, Facebook sun kai ƙarar NSO Group a kotun tarayya da ke Amurka saboda kutse da aka yi wa masu amfani da WhatsApp mutum 1,400. An shigar da ƙara a shekarar 2018 a Isra'il da Cyprus ta hannun 'yan jaridar Al Jazeera da sauran 'yan jaridu na Qatar, Mexico, Saudi Arabia da masu fafutuka waɗanda suka ce an yi amfani da kayan don leƙen asiri na Pegasus. Kamfanin NSO sun maida nasu martanin na musanta aikata laifi. Sun yi ikirarin cewa ana amfani da kayayyakinsu ne don kamo masu laifi da 'yan ta'adda, kuma suna sayar da kayayyakinsu ne ga hukumomi na tsaro wanda Isra'il ta sahale. Ana ta samun kiraye-kiraye akan ire-iren waɗannan kamfanoni da wasunsu akan su daina duk wani nau'i na kasuwanci da yake da alaƙa da Isra'il. A dalilin haka ƙungiyar BDS, Boycott and Divestment Sanction, ta Samu karɓuwa a sassa daban-daban na duniya, wanda maƙasudin kafa ta shine ƙauracewa ƙasar Isra'il ko kuma mayar da ita saniyar ware domin tilasta mata akan manufofinta na siyasa akan Falastinawa. Manyan kamfanonuwa kamar su Google, Microsoft, Silicon Valley da Amazon sun taka rawar gani wajen wannan yaƙi da ake a zirin Gaza, saboda alaƙarsu da gwamnatin Isra'il wajen ɗabbaƙa duk wata manhaja da sojojin Isra'il ke amfani da ita a zirin Gaza. Sababbin kamfanonuwa na technology a Isra'il wanda suke samun kuɗaɗe ta hannun 'yan jari hujja suna ta ƙorafi kan cewa kasuwarsu ta yi ƙasa tun bayan fara wannan yaƙi. NGO Startup Nation Center sun fitar da sanarwar cewa kaso 99 na sababbin kamfanonuwa suna ta asara. Isra'il ta samu goyon bayan Washington, Silicon Valley da Google, wanda a dokar Google ba za ka iya amfani da abubuwansu ba don ka cutar da wani. New York Times, Intercept da Listening Post sun buƙaci amsa daga Google kan wannan ɓarna da ake da su, amma sun ƙi ba su amsa.